أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل.
Allahumma salli ala sayyidina. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وآله. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. الله يدك كما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ألف لام ميم.
Wannan tafsiri na Alƙur'ani mai tsarki wanda cikin yadda Allah muka fara shi yau, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya samu ga masa lafiya. Kuma za mu karanta wannan tafsiri a bisa wato ƙoƙari na rubutun ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na addinin musulunci, al'imamu Abdurrahmani As-Suyuti. Wannan bawan Allah shi Allah ya hore masa yawa musulunci wannan hidima. Al'imamu Suyuti an haife shi a ƙasar Misra, kuma a nan ya rayu. Allah ya taimake shi ya masa buɗi da sane-sane na ilimin addini da kuma sauran ilimai daban-daban. Ya rubuta talifai da dama a fannoni iri-iri. Mafi girman abin da Allah ya taimake shi ya rubutu a kai, kuma ya zama ya amfanin sa ya gama ko'ina a cikin al'ummar musulmi, shine wannan tafsiri nasa da ya rubuta, Tafsirul Jalalaini, wanda malaminsa al-Imam Ahmad al-Muhalli shine wanda wato ya fara ya rubuta abin da yake daga Suratul Kahfi zuwa kuma ƙarshen Suratul Fatiha. To shi kuma bayan malamin nasa ya rasu ya yi rabi, sai ya ce to bara ya ƙarasa masa. Ya yi ƙoƙari ya cika masa wannan hizibi 30 na abin da malamin nasa bai yi ba. Kuma za mu faɗi abin da ya faɗa na irin sharuɗin da ya ɗauko kansa zai yi, kuma alhamdulillahi ya cika da waɗannan sharaɗai. Wannan bawan Allah al-Imam Suyuti yana daga cikin manyan malamai masana Allah, wanda duniya ta yarda da bai wanda Allah ya masa. Daga cikin mafi girman abin da ya rubuta shi ne littafinsa na Al-Itqanu fi Ulumil Qur'an, wanda littafi ya yi shi ne akan ilimin Alqur'ani, wanda wato ya san ta ina ake gane masani, to ya karanta wannan littafin. Yana daga cikin abin alfaharinmu cewa Shehu Magili, Muhammad bin Abdulkarim Magili, ya karanta wani littafi nasa ne Itiqanu. Da ya karanta ya jinjina masa, ya ce wallahi Allah ya maka baiwa ilimi. Shi yana wato fama da baiwar karama da wilaya, to kuma yau Shehu Suyuti jinjina akan cewa matsayinsa na ilimi wato matsayi ne wanda yake ba wanda ya sanya kasa sai Allah subhanahu wataala. Saboda haka wato Allah ya amfani wannan littafi ya sa masa alkhairi a cikin al'ummar musulunci baki ɗaya. A yau muna iya cewa babu littafin da ya zo da fassara ta Alkur'ani a cikin ma'ana takaitacciya, a taƙaice irin abin da Shehu Suyuti ya yi. Ya mulmule kitabun lahi, ya ba da saƙon abin da Allah yake so a sanar, to ya sanar gwargwadon ikonsa. Allah ya saka mata alkhairi. Ya rasu yana mai shekara 73 a duniya, kuma shi ɗan ƙarnin tara ne, dan an haife shi hijira tana da shekara 911. Lokacin su ɗaya ne Imam Magili, za mu iya suka rayu. Kuma daga cikin albarka Kano muna da tarihin da yake tabbatar mana cewa Shehu Suyuti ya zo nan har Kano, ya zo Kano. Saboda haka wannan gari na Kano ya daɗe yana kansasa da haske na bayan Allah. Allah ya saka musu alkhairi.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Wannan littafi na Alqur'ani babu kokonto a cikinsa daga cewa shi daga Allah yake.
هدى للمتقين.
Alqur'ani shirya ne shi ga masu kwaikwayon tsoron Allah.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Shi shirya ne ga waɗanda suke ba da gaskiya da Allah, suke gaskatawa da abin da idansu bai gani ba na abin da ya ɓuya da daga lamarin lahira, sannan suke ba da salloli a cikin haƙoƙin nan nasu, sannan suke ciyarwa daga abin da muka arzuta musu a cikin biyayyar Ubangiji.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Su ne waɗanda suke ba da gaskiya da abin da muka saukar zuwa gare ka na Alƙur'ani da abin da muka saukar kafin zuwanka na Attaura da Injila da waninsu, sannan suke sakankancewa da auko ranar lahira.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Waɗancanan ka ababen sifantawa, ababen ambato, suna daga kan shiriya daga Ubangijinka, sannan su ne ainihin marabauta da aljanna.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Wallahi waɗanda suka kafirce da Allah daidai ne gare su, ka yi barazana gare su ko ba ka yi barazana gare su ba, hakika su ba za su ba da gaskiya da Ubangiji ba.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم.
Allah ya tsananta ɗaurewa cikin zukatan nan nasu, ba za ta iya karɓar gaskiya ba. Ya kuma ɗaure cikin idandunansu, ba za su iya ganin gaskiya ba. Ya ɗaure cikin kunnuwansu, ba za su iya jin gaskiya ba.
وعلى أبصارهم غشاوة.
Ya sanya rufi a cikin idandunansu, ba za su iya ganin gaskiya ba.
ولهم عذاب عظيم.
Azaba da mai ƙarfi ta tabbata a kansu.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر.
Akwai daga cikin munafukai waɗanda suke cewa sun ba da gaskiya da Allah, sun ba da gaskiya da ranar lahira.
وما هم بمؤمنين.
Amma a hakikan lamari Allah ya san cewa su ba mu'minai ba ne.
يخادعون الله والذين آمنوا.
Suna dai yaudarar Allah ne, suna yaudarar waɗanda suka ba da gaskiya da Ubangiji, suna yaudarar muminai da bayyana musu cewa sun ba da gaskiya don su kawar da hukunce-hukuncen shari'a a kansu, kada a kashe su, kada a ƙwace dukiyarsu, kuma suna yaudarar Allah da cewa sun ba da gaskiya.
وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Amma fa ba kowa suke yaudara ba sai kawo kansu, amma ba su san cewa sakamakon yaudarar nan mai komawa ne zuwa gare su ba.
في قلوبهم مرض.
A rashin lafiya ya tabbata a cikin zukatansu, shine yake sanya musu wannan cuta.
فزادهم الله مرضا.
Dama can marasa lafiyan ne saboda ƙin imaninsu da Allah, sai kuma Allah ya ƙara musu rashin lafiya kan rashin lafiya da kafircewa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansu don abin da suke ƙaryatawa da shi na imani.
بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
In an ce da su kada ku yi ɓanna a bayan ƙasa da kafirci da musanyawa ga biran imani, sai su dinga cewa su masu gyara ne.
ألا إنهم هم المفسدون.
Allah ya ce to jama'a, hakika waɗannan su ne ainihin maɓarnata.
ولكن لا يشعرون.
Sai dai ba sa hasashen cewa su ai su ne ainihin maɓarnata ɗin, saboda haka da malamar Ubangiji yake. In Ubangiji subhanahu wataala yana nufin mutum da gaskiya, yana nufin sa da shari'a, to zai nuna masa cewa abin da yake a kansa akwai gyara a ciki. To in ya gane cewa da gyaran, to sai ya fara neman ta ina zai bi ya shiga hanyar gyaran. Amma idan Allah ya nufi batar da bawansa, to sai ya dinga nuna masa cewa abin da yake a kansa ɗin ya fi komai zama shari'a. To idan ku mutum bai yarda abin da yake kansa kuskure ne ba, ta ina zai tunanin kuma ya zo gyara? To abin da Allah ya musu kenan.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
In an ce da su ku ba da gaskiya irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ba da gaskiya, sai su dinga cewa sa ba da gaskiya irin yadda wawaye suka ba da gaskiya, wai suna nufin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam.
ولكن لا يعلمون.
Sai dai cewa ba san cewa su ne ainihin wawayen ba, ba sahabban manzon Allah ba.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا.
In sun gamu da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, sai su dinga cewa sun ba da gaskiya da Ubangiji.
وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Amma idan sun koma sun kaɗe ta zuwa shaiɗanansu abokansu a cikin bata, sai su dinga cewa suna nan tare da su. Dama suna izgili ne da nuna wa muminai cewa su sun ba da gaskiya.
الله يستهزئ بهم.
Allah ya ce yana nan yana shirin zai shirya musu sakamakon wannan izgilin da suke yi da masu imani da Allah.
ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Kuma ina jinkirta musu ne suna diriri cewa a cikin wannan shishigi nasu.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allah ya ce to waɗannan fa su ne ainihin waɗanda suka miƙa shiriya suka siyo ɓata a gurbinta. Wannan ciniki nasu bai riba ba, sannan ba su kasance shiryayyu ba.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Misalin sufarsu a cikin munafuncinsu kamar misalin waɗanda suka kunna wuta ne a lokacin da suke cikin duhu. Lokacin da suka kunna wannan wuta ta haska musu abin da yake gabansu da abin da ke bayansu, suka gani suka aminta, shikenan suka ji ɗumi da wannan wuta da wannan ɗumin nata, Allah sai ya shafe wannan hasken nasu kuma sai ya ba su a cikin duhun nasu.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Su ba sa ganin gaskiya. Allah ya ce sun kasance bebaye ne su gabanin gaskiya, ba za su iya faɗarta ba. Wato kurame ne gabanin gaskiya, ba za su iya jinta ba. Makafi ne gabanin gaskiya, ba za su iya ganin ta ba. Ba za kuma za su dawo gabanin ɓatan gaskiya a kansa ba.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق.
Ko kuma misalin su kamar misalin ma'abota ruwa ne waɗanda suke wato ruwan nan da yake cikin sama, wanda a cikin wannan hadari akwai dufai na hadarin da yake kan wani hadari ɗan uwansa. Sannan kuma ga kuma mala'ika ra'adu wanda aka wakala shi akan sarrafa ruwan sama, ga kuma walƙiya tana wulƙawa a cikin wannan ruwa.
يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
Ma'abota wannan ruwa sai suka dinga sanya hannayensu suna toshe kunnuwansu don tsoron tsawa. Wato tsawar da ake faɗa a nan shine alƙur'anin da ake karantawa a gare su. Idan ana karanta musu alƙur'ani, hujjojin da suke cikin alƙur'anin nan idan suna dira cikin zukatansu sai su dinga jin kamar kana jin tsawa tana sauka a kanka. To saboda haka sai su dinga toshe kunnen nasu don kada su ji wannan tsawar wanda za ta gigita hankalinsu, wanda wannan tsawa su ne hujjojin alƙur'ani. In sun ji za su ba da gaskiya, to kuma ba da gaskiyar na a gurinsu kamar mutuwa ne.
والله محيط بالكافرين.
Allah mai kewayewa ne da sanin lamarin kafirai, ba za su iya guje masa ba.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه.
Wannan walƙiya tana kusa da tafiyoce idan dinansu, amma dai sanda ta haska musu suka ga abin da yake gabansu suka aminta, sai su dinga tafiya zuwa iya inda hasken ya nuna musu. Amma
وإذا أظلم عليهم قاموا.
Da zaran sun yi tafiya cikin inda walƙiyar ta haska musu ya zama sun kai iya wannan haddin nasu, kuma da sun je inda ba sa gani sai su tsaya cak, sai su canye a wannan gurin.
ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم.
Allah ya ce da ya ga dama da ya tafiyar da kunnuwansu ya kuma shafe wato idanunansu, yadda ya shafe zuciyar to sai ya shafa jinsu na zahiri, ya shafe idansu kuma na zahiri.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Samun jin tsoronsa.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
Shi ne Allah da ya sanya muku ƙasa kamar shimfiɗa gare ku, ya sanya muku sama ta zama rufi ce a gare ku.
وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Ya saukar da ruwa daga sama, ya fitar muku da nau'i daban-daban na 'ya'yan itaciya, ya ba ku abin arzutawa don arzutawa gare.